ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم. To wannan kallon da kake yi da ido ido kenan. To kai kallo da zuci kuma, ka haɗa su guda biyu. Duk abin da idonka ya faɗa na halittar Allah, kuma ka hango Allah mahallicin na wannan abu. To kaga kallo guda biyu kenan. To Allah yake ce, alam yarau, ba kwa irin wannan kallon? Dan adam baya kallon abu kuma ya kalle ni cikin abin da ya kalla. Menene Allah ya ce? Sakhara lakum ma fi samawati. Yana daga cikin abin da bawa zai kalla, cewa Allah ya hore muku ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake sammai da abin da yake ƙasai, Allah ya hore gaba ɗaya. To me abin da yake sammai da Allah ya hore wa bayi? Rana mana, wata mana, taurari mana, iska mana, ruwa mana. Waɗannan duk abin da yake sama Allah ya hore shi hidima gare ka kai ɗan adam. Shine horewa. Domin horewa ta Allah ga abu, ga ɗan adam kala biyu ce. Akwai abin da Allah yake horewa ɗan adam, amma ɗan adam ɗin bai da dama ya sarrafa shi. An gane? Allah ya hore shi ga ɗan adam ɗin, amma ba ka da dama ka sarrafa wannan abun. Allah kuma shi ke sarrafa maka shi. Akwai kuma Allah abin da ya hore maka kuma ya baka dama ka sarrafa shi da kanka. Yanzu rana, Allah ya ce ta fito ta haska mana, ta hidima, to kana da iko kata. Shi wata fa, taurari fa, iska fa, duk waɗannan abubuwan Allah ya hore su su hidima ga 'yan adam a duniya, amma 'yan adam ɗin ba su da damar da za su ce to yanzu ku ɗan tsaya ko ina zuwa ko babu wannan. Amma dai hidima suke gare ka. Amma wasu abubuwan kuwa kai aka horewa, kuma an hore maka kai hidima ka sarrafa su. To hatsi da yake fitowa ba, ka shuka ya fito, ka noma kai komai, ba an hore maka kai shi ba, kuma an hore maka kai hidima ka sarrafa shi. In ka ga dama ka nome jibin, ka ga dama ka nome gata, waye zai hana ka? To amma an hore Kana ƙirga ni'imar Allah zahira ba, ba baɗinan ba, wallahi ba za ka iya kirge ta ba. To ai akwai ni'imar da in ka ɗauko ta ita kanta guda ɗaya ce a cikin zahiran ma, ƙirga hala abubuwan da take ciki, ai ya ishe ka, ya ishe ka abu. Haka yanzu ni'imar ido, ni'ima nawa ce a cikin ido? Ba kallon kawai ba ne. Yanzu wannan malfar da aka yi maka, baka ga tana da amfani ba? Da wani abu ya ta wani ƙwaro sai kai haka, ba zai shiga ba. Ni'ima ce. Akwai ni'imomi da yawa a idan kuma wannan. Yanzu shi da zaka samu likitan ido In yana ƙirga ma kana lissafawa ni'imomin da suke cikin ido, tsakanin shi farin, tsakanin bakin, a cikin bakin, tsakanin wannan ratsa-ratsan, duk abin da aka yi, tsakanin ruwa da aka zuba wa idon, wani irin ruwa yana nan da ya zube sai ka ji an ce ai ruwan idon ya zube, bayan da za a yi. Allah yana da ni'imominsa, a cikin ni'ima ɗaya kaga ni'imomi da yawa. To zahira kenan. Waɗannan dai daga ciki. Wasu ka ce a ni'imar Allah zahira ga ɗan adam duniya. Duniya ita ce ni'imar Allah zahira. To ai gashi nan, ka ci, ka sha, ka tafi, ka sha iska, duk wannan ni'imar Allah zahira ce da ake gani, ake ihsasi, ake ji. Akwai baɗina ko ba wannan bace haka. To haka Allah ya ce ni'amahu zahiratan wa baɗina, da kuma ni'imomin Allah da suke su kuma baɗinai. Waɗansu ni'imomin Allah su kuma baɗinai ne. Yanzu kamar asiri baɗini ne, wallahi ni'ima ce baɗina. Yanzu kai zahirinka muka sani, amma kai Allah ya san baɗininka kuma sai kai. To da ya tona ma wannan baɗinin fa, ya tona wa kowa. To ni'ima ce baɗina wannan. Yanzu idan da Allah zai sa abinda kowa yake ciki, ciki da wai kowa ya sani, yaya ai wani abin da ba kyau, mummunan niyya tana nan a zukatan kowa. Wani aikin baka san Allah ya kaɗai ya san kayi shi, ka fito ka goge bakinka. Wani kayi da wani ya zo kana akramaka Allah, kuma ɗazu ka zage shi. To inda duk an tona wannan, a tona duk abin da bayi suke ciki na asiri na baɗini, ai ashe rufewar ashe ni'ima ce. To yana cikin ni'ima baɗina rufe asirin bayan Allah. Bayi Allah ya rufe asirin sai shi ya sani. In shi kaiwa abin kuma ka sake durƙusa ka ce na tuba, ya ce je ka ba komai. To ai wannan ni'ima ce. Ya daga cikin ni'ima ta Allah, babban ni'imar Allah baɗina ita ce saninsa, bawa ya san shi. A cikin ni'imomi baɗinai sanin Allah ita ne lamba ɗaya, da kuma soyayya da Allah ya ƙayyada bawa yana da ita baɗina a zuciyarsa ta Allah da ta manzan Allah. Baɗini ne wannan. Yanzu kai ka san yadda nake san Allah da annabinsa a cikin zuciyata, ka sani? To ni ba ban san naka ba, ban san ƙarfinsa da yadda yake ba. Ni'ima ce wannan, amma baɗina sai mai ita ne ya sani ƙarfinta da yadda take. Abin da yake bayyana ga na soyayya ta bayan Allah ko ta manzan Allah da suke da ita, ko kuma ta Allah da suke da ita, duk abin da ka gani alama ce, ba shine son ba. Son yana can, alama ta fito cewa akwai shi, shi son yana can. To ya ga shi son yana can, baɗini ne kenan. To wannan duk yana daga cikin ni'imomin Allah wanda bawa ya kamata ya godewa. Akwai ni'imomi da yawa wanda suke na sirri tsakanin bawa da Allah, wanda sai Allah ne ya sani kadai. Akwai kuma zahirai waɗanda kowa ma ya sani. Kowa ma ya sani. Yanzu duk wanda da an ga mutum da mota wanda take ga taran ta kai ta kawo, kowa ya san ni'ima Allah zahira ce, ga ta nan Allah ya masa ita. In an ganka da gida an san ni'ima Allah zahira ce, ga ta nan haka. To ɗabi'o'i masu kyau su kuma ɗabi'o'i ne wanda ke baɗini ne, baɗini. Yanzu ka tafi mace ka je kana neman aure, ka je kai sallama, kuna ta gaisa, ana ta lafiya lau, ashe baka san muguwa bace, ba ka sani ba. A maganganun da kuke da hira da kuke, watakila ba za ka iya ganewa sai ta zo gida, ko kuma shi mijin da ya zo miki ya zo da hadiya, zai taho da hadiyoyinsa, ita langaba kai, ashe mugu ne, sai an auren kin gane. To da kaga saboda baɗini ne, to da zahiri ne fa, da ya zo da ta gani ba ta gane shi ba, ko kai da ka ganta kawai sai ka gane ta. To Allah akwai abubuwa da yawa ni'imomi ne kawai Allah na zahiri, akwai abubuwa na zahiri, akwai na baɗini. To Allah ya ce ni'amahu zahiratan wa baɗina wa minan nasi. Amma tare da haka akwai daga cikin mutane, mutanen Makka ba mutanen Makka ba kadai, akwai daga mutane wanda baya godewa wannan ni'imar, bari ma yujadilu fillahi, sai ya haɗu cikin jayayya a cikin fillahi, ai fi zatillahi aw fi sifatillahi aw fi af'alillahi aw fi ahkamillahi. Duk ana samun mutane masu wannan. Ka samu wasu akan zatin Allah ma suke jayayya, irin wannan ni'imomin da ya ce ga sama ni'imata, ga ƙasa ni'imata, ga ni'imomin da yawa da ban faɗa muku ba na zahiri da na baɗini, amma tare da ka wasu sai su ringa cewa babu ba ni ma, ni kaina babu ni. Yujadiluna fillahi, su dinga jayayya akan zatin Allah ma ba shi. Wasu kuma suna jayayya akan uluhiyya ta Ubangiji, akwai shi amma ba za a bauta masa ba. Wasu kuma suna cikin akan wahadaniya ta Ubangiji, akwai Allah din sun yadda kuma za a bauta masa amma tare da waninsa. Wasu kuma musulmi ne suna nan, su kuma za su yi jayayya ne akan waɗansu ƙadaru na Allah, akan wasu abubuwa Allah ya ɗora musu abu su kasa ɗauka, suna jayayya. To ai jayayya kake kenan. To waɗannan jayayya tana nan dai, shi yasa Allah ce fillahi, duk abin da yake cikin nan Ko fi sifatillahi, ko fi af'alillahi, ko fi qudratillahi, ko fi zatillahi, duk ya shiga. Bi ghairi ilmin, ba ilimi, jayayyar da suke ba ilimi wadda ta sa su ja a kai, wala hudan, ba kuma shiriya daga manzona, manzo bai gaya musu ba, don ba a samu shiriya sai daga wurinsa. To ba daga wurinsa aka ji wannan abin da za a yi jayayya a kai ba. Wala kitabin, babu kuma littafi, amma littafin munirin kamar Qur'ani. Dan akwai littafi ya iya zama kai jayayya ka ce wani littafi ya faɗa, to wani littafi ne? Irin su Attaura da aka caccanja su ko me? A kitabun munirin, littafi mai haske shine Alqur'ani. To idan za ka yi jayayya, to ka yi jayayya ka kafa hujja da Qur'ani, jayayya ka tana da kyau. Ko ka yi jayayya akan sunnan manzon Allah, annabi ya ce, to sai ka kafa hujja da wannan, wannan jayayya ce mai kyau akan abin da ya saba mata. Ko kai jayayya akan bi ilmin, shine wani abin da Allah ya ba wa ɗan adam na haske da yake daga takawa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To daga wannan duk wannan ɗan adam sai ya kafa hujja da su. Amma in ba waɗannan, to me ya jawo kai jayayya akan abin Allah? Ba ka da littafi, ba wani sani daga annabi, ba kuma wani abin da Allah kai ya kimsa maka, babu shi. To menene da me aka yi jayayya kenan? Duk masu jayayya wanda ba waɗannan ba sun jayayya bi gairi ilmin. Amma jayayya bi ilmin shine ka jayayya akan ka kafa hujja da Qur'ani ko sunnan manzon Allah hudan, ko kuma littafin Allah din, ko kuma wani abin da Allah ya sa bawa ya kutsa, ya kutsa, yayi ibada, Allah ya haska masa ta dalilin sunna da Qur'ani din, ya samo wani abu daban ma wanda ba za a gan shi ba a haka, Allah ya sanar da shi. To.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, waɗannan waɗanda suke jayayya din, wanda suke jayayya bila hudan, bila ilmin, wala hudan, wala kitabin munir, idan aka ce da su ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah ya saukar shine daidai, qalu, sai sukan ce bal, a'a, ba za mu bi wani abin da Allah ya saukar ba, na tabi'u ma wajanna alaihi aba ana, kawai mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai suna yi. Da haka mu ba zancen wani mu bi Allah, iyayenmu muka gani, su muka sani, kuma su za mu bi. Sai Allah ya ba da hujja, ya ce a yattabi'unahu, yanzu za su bi shi uba ɗin da suka ce uba za ka bi, to za ka bi baban naka, walau kana shaytanu yad'uhum, ko da su iyayen naka wanda kace za ka bi, ko da su kansu su da kake bin nasu shaidan ne ya kira su suka bi shi, to kai ma sai ka bi su akan kiran shaidan din, ko da iyayen naka almajiran shaidan ne, talamizatu shayaɗi, to sai ka ce sai ka bi su. To wannan kuma kaga an biyo wani, Allah yana buga ainihin gargaɗi akan waɗanda suke rufe ido su bi waɗansu mutane ba tare da kowace irin haske na hujja ba daga Allah ko daga manzon Allah. Duk wanda za ka bi, to lallai ya zama cewa bin ka da bin shi da za ka yi, kana bin sa ne dan Allah kuma da hujja daga Allah. To wannan lafiya lau ka bi shi. Dan ka ce in an ce me yasa baka bi wana ba, wani malam wane, ka ce ai ni ina bin wane daidai ne saboda shi wanan shi kuma yana kan daidai. Kaga bin sa kake dan yana kan daidai, ba bin sa kake koma ina ya in tafi ba. Wannan shine ka bi mutum koma ina yayi, baka san inda yake tafiya ba, ni kai shi kake bi, to wannan shine illa. Amma ka bi mutumin da ka san Allah yake bi, to ai ka san Allah kake bi kenan ko? Su baka ji abin da suka faɗa ba, ca suka iyayenmu kawai mu muke bi, za mu bi ko mai ma iyayen suke bi. Shi sa Allah ya ce to yanzu ko shedan suke bi? To shine.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah. Yaya miƙa fuska take a wajen Allah? Ya ake miƙa fuska a wurin Allah? Me ma'anarsa? Ma'anar miƙa fuska shine bawa ya ba da kulliyarsa, baya kallon kowa, baya kallon komai in ba Allah ba. Shine miƙa fuska. Domin duk wanda ya kalli wani wuri da fuskarsa, to ya ba ko ina baya. Inda yake gabansa shi yake gabansa. Yanzu nan bayana ni na san komai a nan bayana? Ai ban sani ba. Yanzu waɗanda suke gaba da su nake kallo, to su na ba fuskata. To su ake ka kalli Allah, kowa ka bar shi.
Ka miƙa wa Allah fuskarka kenan. In ka miƙa wa Allah fuskarka, to komai ma baka ganin sa kenan in ba shi ba. To wanda yayi haka, to amma ya ɗan adam zai zama haka din? Da menene ɗan adam zai zama ya miƙa fuskarsa ga Allah ɗin? To shine na farko dai akwai abubuwa da yawa da suke hana bawa ɗin ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah. Da haka idan Allah ya sa ya taimaki bawa ya yanke wa'annan igiyoyin masu hana shi, masu jansa sai sun waiwa. Akwai igiyoyin da kana so kai haka suna janka haka, kana son ka miƙa fuskar ka tsaye da ita wuri ɗaya, su kuma suna janka sai ka karkata. Abu biyu ne rak, abu biyu ne rak da Allah ya taimaki mutum ya yanke su ya ba su baya, shikenan ya fuskanci Allah. Na farko kwaɗayi, sai shaidan. Duk abin da yake fama da mutane su ki fuskanta Allah, kwaɗayi ne, ko kwaɗayin mulki, ko kwaɗayin kuɗi, ko kwaɗayin wani abu daban na ƙawace-ƙawace na duniya. To sai ya ja su waiwaya su kalli wannan abin. An fahimta? Yawwa, ɗaya ɗaya kenan. Na biyu kuma shaidan. Shi kuma shaidan akwai mutumin da shi ba duniyar ma a gabansa kwata-kwata ba ita ke kallo, a gida yake, amma shaidan ya hana shi ya ibada, ya hana shi ya kalli Allah. To kaga wannan shi shaidan din ne tsaba, ba maganar duniya ba ce. To shi kenan daga wannan. Yanzu wani lokaci baka jin kai baka je ko ina ba kuma ka ƙi yin komai da zai amfani ka. To wannan kaga ana ai kaga shaidan din ne kenan, ba duniya ba ce a sannan, shaidan ne. Amma waɗancan mutanen su ne wani zai yi komai akan ya kuɗi, komai da ka sani fa zai yi shi akan ya kuɗi, kaga kwaɗayi kenan. Wani zai komai akan sai ya hau mulki, kaga ba abin da ya ja ya kalli ya bar daidai da kallon Allah sai kuɗin, sai mulkin kenan. Wani kuma ba kuɗin ba, ba mulkin ba, duk abin da zai ƙawatar da shi, mace ce, me me, to sai ya komai akan ta. Kaga ai ita mace ba kuɗi bace, ba kuma mulki bace, to duk komai sai ya rabu da Allah akan ta. Ƙawa kenan, ba ɗan dangogin ƙawan duniya. To idan Allah zai taimaki bawa ya zama duk abin da zai ja shi irin waɗannan, ya zama ya yanke wannan igiyoyin ya kalli Allah, to sai Allah ya ce mai faqadista musaka bil urwatil wasqa. Wanda ya fi miƙo mun fuskar sa, to ya yanke duk yan igiyoyi marasa ƙarfi, ya yi riko da babban igiya. Sai aka yi isti'ara cewa kamar mutum ne ya faɗo daga tsoro ruwan saman gidan nan ko dutse, da ya faɗo akwai yan igiyoyi amma duk ba su da kyau, duk wanda ya kama faɗawa zai yi. Amma sai Allah ya taimake shi sai cafar da wata ƙaƙƙarfar igiya mai ƙarfin gaske da ba zai iya faɗuwa ba saboda yana riƙe da ita. To duk abin da ka kama ba Allah ba, waɗancan igiyoyin ne ko me shi? Wallahi urwatul wusqa shine ka kama Allah, ka dogara ga Allah har zuciyarka, har sulukinka, to kana riƙe da babban igiya da wallahi ba za ka faɗi ba. Lam fisama laha, haka Allah ya ce, ba yankewa. Wa isa yanke ta igiya Allah? Ba wanda isa yanke ta. To kaga dai duk jama'a duk hawa hawa muke yi wallahi, duk yan igiyoyi muke ta bi marasa ƙarfi, shi sa kuma ake ta zamewa, pap kaji wannan ya faɗi, pap gobe wannan ya faɗi, pap. To duk igiyoyi, amma ka riƙe Allah da kyau ba za ka faɗi ba. Wa ilallahi aqibatul umur, haƙiƙa dukkanin waɗansu al'amurra ƙarshen su a wurin Allah suke tikewa. Kama duk zagaye zagayen kai ma wajen sa dai zaka dawo. Shi ne matsalar. Ka gane? Ka je ka ƙi kallon Allah, ka nemi halak ɗin, haram kake nema, to duk gama buge-bugen shi ne dai sai ya ga dama ka samu ita ma haram ɗin. Ba wai wani ne can zai baka haram batun da ka ba Allah, a can ɗin ma shi ne. Ilallahi aqibatul umur. To gara ma ka tafi sak kenan. A can ɗin ma ka je ka wahala haram ɗin, barawo nawa ne ya ci duka bai sata ba. An gane? Ya wahalar da kai a can ɗin kuma baka kalle shi ba. To ba gara maka tsaya a nan ɗin, amma wahalar ce ka ci mai amfani. Dan ka iya kallon Allah ka ga kamar baka samu abin da ka samu ba a zahiri, amma shi ya san ya baka abin da ya baka. To kaga ai baka faɗi ba. To.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Allahu akbar. Allah ya ce ya nabiyina, ya nabi, ya nabi, man kafara, kakka damu kanka, ba da haƙuri ake a nan, tasliya ce, Allah na lallashin annabinsa.
Da waɗanda suka ƙi kallon ka su imani da kai, ƙyale su. Man kafara, duk wanda ya kafirce din ya ƙi imani da kai, fa alaihi kufruhu, kafircinsa ba zai shafe ka ba da komai ya annabin Allah. Kana nan yanda kake da martabarka da isarka da yanda ba abin da zai tauye ka a wurina. Fa alaihi kufru, can ta matse masa. Duk wanda ya kafirta ba shi can da kafircinsa. Ilaina marji'uhum. Duk waɗanda Fala yahzunka kufru, kada kafircin sai dame ka, shine ai.
فلا يحزن.
Ilaina marji'uhum, makomarsu a wurin mu take. Zai gama kafircin nasa ya dawo wurin mu, ni ubangijin naka ya annabi Muhammadu. Fa yunabbanu nabbi'uhum, in ya zo kuma duk su gama abin nasu su zo mu ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata. Duk abin da suka aikata, ko suka yi maka, ko suka yi wa addinin ka, ko ni suka taba, su zo za mu ba su labari, ba abin da zai buya daga gare mu. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Kama an tambayi cewa a to duk abin da dan adam yake da kafiran da suke da ya ce an alimun, ni masani ne bi zati sudur, da abin da ma yake a ƙirji ma ba a yi shi ma na sani, bari abin da aka aikata shi a fili. To.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Numatti'uhum, za mu jiyar da su daɗi, amma jin daɗi ƙalilan. Za mu jiyar da su daɗi, su ci, su sha, su sa, su hau abin da duk suke nema a duniya su yi, amma ƙalilan, ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙane. Lokacin jin daɗin ba mai yawa ba ne ba ga wanda ma ya ji daɗin kenan, kuma jin daɗin ya tsawaita gare shi, ya yi shi, ya yi shi, ya yi shi, ya kwanta mai daɗi, ya ci mai daɗi, ya sha mai daɗi, ya ga mai daɗi, ya karɓi mai daɗi, duk abin da yake so ya yi, ya gama tsawon lokaci, to sunansa ƙalilan. Ba wai za mu je da su ɗan daɗi ‘yan kwanaki ya yanke ba, a duniyar gaba ɗaya ma an ji da su daɗi ƙalilan, ɗan kaɗan ne. Dangane da me ya zama ɗan kaɗan? To dangane da abin da Allah ya tanadar wa wanda bai biye wa duniya ba a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Tirmizi, la mawdi'u sau'i ahadikum fil jannati, wallahi inda ɗan adam zai ɗan dinga aje bulalarsa, bulala dai da ka sani iya tsawon bulala, to wurin aje bulala ɗan aljanna a aljanna wallahi ya fi duniya da abin da yake cikinta. To hankalinka ina zai kallo? Wurin aje bulala, ba wajen aje hula ba kenan, ba a zo hula ba, ba a zo riga ba, ba a zo me ba ma. Kai dai ka san bulala, abin da yasa aka kwatanta ma da bulala, ka san yan siririyar bulala, shi sa aka kwatanta da ita. To inda za a aje ta a aljanna, inda ɗan aljanna zai aje bulalarsa a aljanna, ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. To kuma ka san duniya fa ba ta kai ake nufi ba. Yanzu kai Najeriya duniya ka kenan, Afirka duniya ka kenan, wannan continent ɗin gaba ɗaya a ce shine duniya ka. To ba wannan ba, duniya tun farkon ta zuwa ƙarshen ta mala, ba wannan ta yanzu tamu ba. To ba ma haka ba, duniyar gaba ɗaya tun farkon ta har ƙarshen ta irin wannan ta ƙasa, ai duniya ɗaya ce. Akwai duniya kala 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 guda nawa ce ka sani? Duniya guda nawa, galaxy guda nawa ne? To shi wajen aje bulalar taka diya fi wannan. Ai kanka zai buga an kace za ka tunani. Tunanin yadda wurin yake, ai kuma kanka buga ne, ba ka da kwakwalwar za ta yi wannan tunanin. Sai dai imani kawai. Yadda. Wa man kafara fala yuhzun kufruhu. Numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi, amma jin daɗi ɗan kaɗan. Summa natarruhum, sannan mu tilasta su ila azabin galizin, zuwa shiga azaba kakkaura zazzafa. Bayan wannan zaka jin daɗin da duk wanda zai yi ba cikin bin Allah ba mutum zai yi, to in ya yi shi ya gama ɗan kaɗan ne, ya rasa wancan mai yawa da muka misalta ɗazu. Sannan kuma ya je lahira, Allah ya ce natarruhum, mu tilasta su, haka zaka fasara. Domin itirari ba azaba ce za a ce shiga kuma dole sai ka shiga, ka san tilasta ka za yi. Mutum yana gani abu zai shiga azaba yana so ba. Shi sa Allah shi natarruhum ila azabin ghalid, za mu tilasta su zuwa shiga azaba wadda take kakkaura mai zafi.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wala in sa'altahum ya Rasulallahi, duk dagiya da suke akan cewa ba za su bi ka ba, ba za su bi addinin ka ba, tambaye su. In ko da ma za ka tambaye su, ka ce musu man khalaqa samawati wal ard, shi ne wa ya halicci sammai wannan da kasai wannan wadda kuke kai, la yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Au ba gunki ba ne ya halitta? Ba gunki ba ne? Eh, waye? Allah ne. Qul, Da wannan amsa tasu, ya Rasulullah, ce alhamdulillah a bisa furcinsu na tauhidi, ko sun ki ko sun so, ba su nemo wani mai iya wannan halitta ba sai ni, to ce alhamdulillah. Bal aktharuhum, shi sa kullum musulmi ya ji a intanet ko a kafofin labarai ko a waɗansu munasabat, ya ji cewa ga waɗansu kafirai sun sallama wa abin da da can suka ce ba su imani da shi ba, na abin da Allah ya wassafa ko abin da annabi ya wassafa, yau sun dawo sun gano haka ne, kai ma kul alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma suna ta ganowar, kuma ana ta samun abubuwa waɗanda ɗin da suna kallon su musulmi kawai suna yin abu ne kamar ba gidadawa, kuma an dawo yanzu a gidadanci shine daidai da suke faɗa. Wala alhamdulillah, bal aktharuhum, Allah ya ce bari dai yawa yawan su, la ya'lamuna, ba su san mallahul hamdu ba, waye godiya ta cancanta gare shi in ba ne ba, su sani ba. Amma dai tunda sun faɗa, kai ce alhamdulillah din, tunda kai ka sani ya rasulullahi. Ko kuwa alhamdulillah ala iqrarihim bi tauhidi, ka ce alhamdulillah a bisa iqrarin su da tauhidi, ko ka ce alhamdulillah, duk musulmi ya ce alhamdulillah yayin da kafiri, kamar yadda na faɗa ɗazu, yayin da kafiri ya gano ba wata mafita sai abin da Allah ya aje, to sai ya hamdala da wannan cewa ashe kan daidai abin yake, ya ƙara ganin kan daidai yake.
لله ما
Sai ya ce amma bal aktharuhum la ya'lamun. Ko na fasara ne? To.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi, haƙiƙa Ubangiji, ma fi samawati, abin da yake cikin sammai, wal ardi, da abin da yake cikin ƙasai, mulkinsa ne, halittarsa ce, bayinsa ne. Ba wanda ya cancanci kenan a yi masa ibada ba wannan ba ko? Inna Allah, shi sa ce lalle Ubangiji da huwal ganiyul hamid. Haƙiƙa Ubangiji da huwa al ganiyul hamid, shine sarki alganiyu wanda ya wadaci daga barin bayansa, shi yasa ma ya yi su ba tare da wani abu ba, ba gudunmuwa. Ya kasan sanda yadda aka yi ka da abin da aka yi ka, to kuma yanzu kai kake neman za ka yi wa Allah wani abu? So ai kaga wanda ya yi ka ba ka, in abin da ya ga dama zai yi ba kuma sai ya yi shi ba shi ma. To Allah ganiyu ne, alhamidu ai almahmudu, Allah abun godiya a cikin duk aikin da ya yi.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi, an ce dalilin saukar wannan ayar wani ba yahude ne ya tari manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ka ce a cikin attaura gashi Allah ya ba annabi Musa attaura, an ce akwai komai a cikin na bayanai. Ce eh, to kuma me amfanin a zo da Qur'ani tunda akwai komai a cikin ta? Wani ilimi ne kuma za a samu kuma tunda an ce akwai komai a cikin ta? Sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa a ilimin Allah kuma sai ya kare a attaura, dan an ce akwai komai a cikin ta, komai akwai a cikin ta, cikin abin da aka zuba mata na abin da ake buƙata a sannan. To amma sai a ce komai na ilimin Allah yana nan a ciki. Ce wane mutum, gaya musu, law anna ma fil ardi min shajaratin, da a ce duk abin da yake ƙasa na bishiyoyi, jinsin bishiyoyi, a kalamun alƙalami ne. Duk bishiyar da ka gani ka ɗauko a feƙa alƙalami da ita, bishiya ta duniya duka. Wal bahru yamudduhu, kuma alƙalami kenan, alƙalami na neman tawada, ina tawadar? Kogi, babban kogi da ba kamarsa a duniya, a ce shine ainihin tawadar tasa. Min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan sa akwai koguna irin wa'annan guda bakwai. To guda bakwai nan kawai mubalaga ne, a ce duk koguna ma gaba ɗaya na duniya tawadar ce, kamar yadda aka ce duk bishiyoyin duniya alƙalami ne. To a ce kuma me za su yi wannan nan? Me za a yi da wannan tawadar? Me za a yi da wannan alƙalamin? Rubuta kalmomi na ilimin Allah za a yi. Allah ya ce to ai ta rubutun, ai ta yi, ma nafidat kalimatullah, sai kogin ya ƙare, alƙalamin ya ƙare, ya kare, kalmomin Allah ba su ƙare ba, iliminsa bai ƙare ba. Me yasa? Inna Allah azizun, Allah mabuwayin sarki ne, komai nasu abuwa yake, ba a iya ihada da iliminsa, wane mutum? Hakimun, mai hikima ne, hikimomin nasa suna da yawan gaske. Dan adam ɗaya, kai ɗaya daga cikin hikimarsa ce, yanda yi ka ya kai ga dama zai yi ka yi kera ka, kai ɗaya daga cikin hikimar ne, kuma kai ne zaka zo ka ce hikimar ta ƙare.
Kai zaka hango wanda kuma yayi ka? A ina, an baka fi mutum tsawo baka ganin ƙeyarsa. To.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Shi ma wannan an ce akwai dalilin da yasa aka samu tambaya, wani Bayahudi ne ya tambaya aka samu wannan amsar. Bayahudi ne ya tambaya ce to yanzu an ce wai shikenan sai mu tashi ranar alkiyama, yanda mu an zo maniyi ne ya shiga cikin mahaifa, maniyi ne ya zama tsoka, sannan ya zo ya zama jini, sannan ya zama tsoka, sannan ya dinga girma, ya dinga girma a cikin cikin mahaifiya, sannan aka haife shi. To wai kuma sai a zo a ce ranar alkiyama kawai za a ce duk ku tashi. To wannan daki ɗakin da aka biyo, to ya za a yi? Ba shi za a sake biyowa ba kuma? Sai a ce kawai kuma sai a tashi bayan an zagwanye. Ai da sai a ce to shikenan sai wani abu ya faru, sannan a yi kaza, sannan kaza, a yi kaza, a yi kaza, sannan kuma tashi ya faru kamar yadda haihuwa ta faru. Allah ya ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittar ku gaba ɗaya duniya da tashin ku gaba ɗaya kamar halittar rai ɗaya ce a wurina. Yanda Allah yake zai halicci rai ɗaya, haka duk duniya zai halicce ta, ba abin da zai ƙara a cikin halittar ɗaya akan duka. Yanzu kai in za ka yi gurasa ɗaya, ka san abin da za ka zuba a yi da yis da komai, ba ka san mudun za ka sa ba, to ba ɗaya ce kuma za ta fito ba. To Allah da wannan ɗayan da in zai duka gaba ɗaya duk ɗaya ne, duk yis ɗin ɗaya ne, inda za ka gane duk abin ɗaya ne kawai, ba zancen bambanci. Don haka to me sai an ce sai an jira a ce wata 9, wata ba wata magana. Kamar yadda za a ce wa abu kasance ya kasance, haka yake. Shi sa aka tambayi Imamu Ali dan Abi Talib cewa wai yanzu tashin mutane ɗin nan, wannan ya mutu shekara kaza dubu kaza, wannan shekara kaza ya mutu, wannan jiya ya mutu. Kuma sannan in tun tashi a ce za a hisabi, ko kuma lokaci guda ɗaya duk za a hisabi, tun da kan ɗan adam da Allah ya fara halitta Annabi Adamu da 'ya'yansa har zuwa 'ya'ya na ƙarshe da za a yi a duniya, a yini ɗaya za a yi musu hisabi a gama. Kai ko ka san abin da ko Najeriya inda take, alƙali nawa ne zai alƙali da zai wuce a Dala kawai ma, rigimar Dala ma. Haka amma duk duniya gaba ɗaya lokaci ɗaya za a yi. Sai aka tambayi Imamu Ali, ya abin zai zama haka? Kaifa ya ba'athuhum wa yuhasibuhum fi anin wahidin, ya tashe su kuma duk ya musu hisabi a lokaci ɗaya. Ka san abin da ya ba da amsa? Allah shi sa dai Allah ya ba mu hikima da basira da kuma haske. Sai ce kama yarzuquhum fi duniya kawai, ya Allah zai musu hisabi lokaci ɗaya, ya ce kamar yadda yake azurta su lokaci ɗaya a duniya. Yanzu kaga wannan ya ci, wannan ya sha, wannan ya samu, wannan ya sha iska, duk gaba ɗaya arziki ne, gaba ɗaya lokaci ɗaya Allah yake yi. To hakan za a yi. To kaji. To.
ألم تر أن الله يولج الليل.
Inna Allaha sami'un basir.
نعم.
Hakika Ubangiji mai ji ne daga dukkan abin da ake ji, basirun da abin da ake faɗa, basirun mai ganin duk abin da bayi suke aikatawa ne.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Alam tara, ya kai mai saurare, mai jin wannan ainihin wa'azi, mai jin wannan ayoyin na Alkur'ani, ba kai duba ko ba kai sani cewa ba annallaha, Ubangiji shine yulijul laila, yake shigar da dare fin nahari, a lokacin zafin rana, wa yulijin nahara, kuma ya shigar da rana fil laili, a da daddare a lokacin sanyi. Wannan ya karu a wancan lokaci, wancan ya ragu a wancan lokacin, kuma shi ba ɗayan ya karu, ɗayan ya ragu. Wannan me waye mai yin wannan? Allah ne. Wasakhara shamsa wal qamar, baka san Allah shine yake hora rana da wata ba? Kullum kowanne daga cikin su ya jiri ya ta aikin sa. Rana ta fito yau da ta tafiya irin tafiyar take, haka za ta yi gobe, haka za ta yi jibi, haka ta faɗi.
Haka nan ta sake fitowa gobe ta faɗi, wata ya fito ya ƙare. Haka nan kowanne daga cikinsu yana aikinsa da Allah ya ce ya yi, bai bari ba, ila ajalin musamma, amma fa zuwa wani lokaci abin ambato da aka ambata. Wata rana ita ranar ba za ta fito ba, ita ce take fitowa, a'a, ajalin da aka yanka mata ne yayi ta tike a wajen. Duk abin da ka sani, abin da Allah ya ce shi yake yi, banda ɗan adam da aljan. Amma duk abin da ka sani, abin da Allah ya yanka masa na wazifa ba zai ƙetare ba ko yaya. Rana ɗin nan ba yanda za a yi a ce wani abu ya sa ba ta fito ba, saboda ba a ce kar ta fito ɗin ba. Haka za ta yi har zuwa ranar da za a ce to shikenan. To wannan rana ko ba za ta fito ba, ba za ta ce ta manta tana fitowa shekaru miliyoyi ba, sai ta ɗan bullo ba fitowa. Haka za ta bi umarnin Allah. Haka sama da ƙasa da duk abin da ka sani yana tsaye kan abin da aka ɗora shi, ba zai kauce ba. Kuma ka san suna ji, suna gani, suna kallo. Baka ji a cikin hadisi ba, waɗansu in sun saban Allah sai Allah sama ta ce, "Idan Allah ka bani izini in kifawa waɗancan, in kisfe su," ko ƙasa ta ce, "Allah ka bani izini in haɗe shi." Babu, sai an yi izinin. Ba me yin karan kanta, ɗan adam ne kawai Allah zai ce haka nake so, shi kuma ya ce a haka nake so. Gashi nan muna ta yi. Inna Allah bima ta'maluna khabir. Hakika kuma Ubangiji mai ba da labari, zai ba bayi labari abin da suka aikata gaba ɗaya. Waye ai, wa ka bi, wa ka so, wa ka kaza, wa ka, labari zai bayyana a gaban Allah. Allah ya sa labarin mai zama mai kyau. Masani ne Ubangiji da abin da bayi suke aikatawa.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika, abin da aka ambata ɗin nan na cewa Ubangiji shine wanda yake hore rana da wata su dinga tafiya zuwa lokacin da Allah ya yanke musu, ba kowa ba ne, huwallahu, shine Ubangiji, allazi kuma huwal haqqu, wanda kuma Ubangiji shine tabbataccen sarki, shine alhaqqu, tabbataccen sarki. Kowane abu da ka sani in ba shi ba, ba tabbatacce ba ne ba. Huwal haqqu. Wannan lamirin suna shi ake cewa lamirul fasali a Larabci. Yana zuwa dan abu uku. Yana zuwa dan takidi. Inda yake zuwa dan takidi, yanda ko ba a sa shi ba jimlar ta cika, ma'ana ta cika. To kaga da ya zo takidi ya zo. Yana zuwa dan hasaru, cewa Allah huwal haqqu, shi kadai shine haqqu. Kaga a nan huwa din abin da zaka fassara kenan. To kaga wannan ƙasar yana zuwa kuma dan tamyizi, tamyizi tsakanin sifa da labari. Inda an ce zalika bi anna Allah al-haqqu, to zai iya zama anna Allah al-haqqu ɗin nan, ko kuma a ce al-haqqa ya zama sifar al-haqqa din sifa ce. To amma saboda a nuna ba sifa bace, sai huwa ta zo ta nuna labari ne. Huwa din ta cire shi daga sifa ta. In na ce yanzu fulanun adilun, fulanun adilun, wane mai adalci ne, zai iya yiwa ka ɗauke shi labari, wane mai adalci. Zai iya yiwa in ce fulanun adilun mahabubun, labarin na can gaba an shafe shi. Amma da na ce fulanun huwa adilun, to ba magana, labari ne, ba maganar a ce kuma ko sifa ce ko wani abu, labari na can, labarin ya zo. Da haka a nan zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shi kadai ne gaskiya, ba wata gaskiya ma kenan ba shi ba. Abinda duk kaga ya zama gaskiya, makalewa yayi da shi sai ya zama gaskiyar. Duk abinda bai tare da Allah ba gaskiya ba ne ba. Me yasa? Saboda huwa alhaqu. Dan haka kun ma alhaqi wala takun ma albatili. Zama tare da haqqu. Wanda ya zama tare da haqqu, shi ma sai ya zama tabbatacce. Wanda kuma bai zama tare da haqqu ba, zai zama watsatse. Wa anna ma tad'una min dunihi al-batil. Duk abin da kuke bautawa in ba Allah ba, al-batilu sunansa. Wato abu ne mara kyau, ƙarya ne, shine batilu. Duk abin da ba Allah ba, ƙarya kenan. An gane? In ka ji an ce wannan duk abin da ba Allah ba faɗaɗɗe ne ko ƙarya ne ko ɓarna ne, to kar ka ringa hango waɗansu abubuwa waɗanda suke daban. Alƙur'ani shi ne zatin Allah? Ai zancen Allah ne. To shi ma haƙƙu ne ai, saboda yana da ta'alluki da Allah, zancensa ne. Annabi Muhammadu ai shi ma yana cikin haƙƙun, ma'aikin Allah ne.
Waɗanda duk suka bi Allah su ma suna cikin haƙƙun dan mabiya Allah ne. To duk kaga Allah duk ya kwashe komai, in dai nasa ne yana ta'alluki da shi, to ya shiga cikin sa, ya shiga cikin haƙƙu din. To wanda ba shi ba fa, to duk abin da ba Allah ba annabi, to kuma sai me zai zama? Me shi? Sai dan kai ka mai da shi koman, kuma ko ka mai da shi koman bai koma ba. To wa anna Allah, haƙiƙa ubangiji, huwal aliyu, shine wanda sarki maɗaukaki da kansa. Duk wanda ka gani ɗaukaka shi, ɗaukaka shi yayi, amma shi ne maɗaukaki da kansa. Alkabiru, babba da komai ƙarami ne a gabansa. To kaji to.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara, kai mai saurare, baka duba ba zuwa annal fulka, da idanka wannan idanka waɗannan na gani, baka ga jirgin ruwa ba, tajrifil bahri, baka taba gani ba jirgin ruwa na iyo a cikin kogi ya kwaso kaya, bi ni'matillahi, wannan iyan da yake da tafiyar da yake, yana tafiya ne bi ni'imar Allah, da ni'imar ubangiji yake tafiya, ikonsa, kudurarsa, ba abin da ya hana ya nutse in ba shi ba. Liyuriyakum, kuma Allah yana nuna muku wannan ne don ya gaya, ya bayyana muku min ayatihi, wani abu daga ayoyin nasa. Inna fi zalika, hakika a cikin tafiyar jirgin ruwa shaƙe da kaya bai nutse ba, la ayatin, wallahi akwai ayoyi, akwai izina, amma ba mai wannan izinar sai ga sabbarin shakurin, wato mai yawan haƙuri, mai yawan godewa Allah. Wato ashe aya Allah da ake ta cewa akalla akalla, ba ma kowa ne yake da ikon dama kallon nata ba. Dan abin nan, abin da anan Allah yake faɗa kenan, sai sabbaru, sai shakuru, sai mai yawan haƙuri cikin abin da aka jarrabe shi da shi, sai mai yawan godewa Allah a cikin abin da ainihin Allah ya bawa na ni'ima. Shi ke iya kallon ni'imomin Allah irin kallon da ya kamata. In ba haka ba fa, to me yake sawa kenan idan ɗan adam bai zama sabbaru ba, wato mai yawan haƙuri ba, to ba zai ga ni'imar Allah ba? Ta yaya? Idan yanzu mutum yau an hana, Allah ya hana ka abu, ka ji baka ji daɗi ba, ka zama mai haƙuri kenan? Baka zama sabbaru ba. To ba za ka ga ni'imar Allah a cikin hanan da hana kan da ya ba kuma ai. Inda za ka kalli ni'imar Allah, za ka ji ba daɗi? A to ba mai kallon ni'imar Allah sai mai haƙuri. Sai kuma shakuru, wanda zai gode, ba a yi masa bai ji daɗin ba ya gode. To kaga ya gane ni'imar kenan, shi sa ma har ya godiyar. Amma yanzu kai za ka yi godiya idan daɗi ya zo maka, shi ma an yi sa'a. In ba sa'a ba kai ta tsalle ka manta da godiyar ma. To mutum nawa ne yake abu farin ciki, yana ƙoƙarin Allah ya masa abu zai gode, amma ya manta saboda da abin ya zo ya kiɗima shi, ya shiga shagalinsa kuma. To ma wannan da dama dama in ya dawo ya godiyar. To mutane nawa ne ma suke tafi, sun tafi kenan ba godiyar. To.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah ya ce wa iza ghashiyahum mawjun, idan ainihin ƙarfa igiyar ruwa ta zo ta fuskance su, ta lulluɓe kafirai a cikin ruwa, suna cikin tafiya cikin jirgin ruwa, kazzulali, wannan irin katuwar igiyar ruwan nan mai tasowa, kai ka ce wani margamargan dutse ne, da awullaha, da sun ga haka sun san halaka ta taho, sai su kuma su shiga Allah Allah, ana neman Allah ya tserar. Waɗancan fa masu bauta gunkin nan na jiya ne ba, yau tafiya ta same su a ruwa, katon igiyar ruwa ta taso musu, kuma suke kiran Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu ikhlasi a cikin kiran Allah din, a cikin addu'ar da suke yi suna masu ikhlasi a cikin ta. Allah ya tsirar da su, Allah ya tsirar da su. Falan ma najahu, Allah ya ce yayin da Allah ya tsirar da muka najahu, muka tsirar da su ilal barri, zuwa suka hau tudu, jirgin ruwa, igiyar ruwa, Allah ya ce ta kwanta, ta kwanta, tunda an kira shi. Jirgi ya tafi normal, ya je ya kara. To fa minhum muqtasid, daga cikinsu akwai muqtasid, mai tsaka tsaki, ya dan kalli Allah cewa an tsere da shi, kuma ya sake koma yana kallon ba dan gunki ba, wataƙila ba tsere ba. Tsakiya tsakiya, tsaka tsaki kenan, muqtasid. Ya jingina baiwar ga Allah wani lokaci, kuma ya jingina ta ga waninsa, shine muqtasid.
Wa ma yajhadu bi ayatina. Wani kuma tunda an ce minhum, to akwai ɗayan kuma, akwai wanda shi kwata kwata ma in ya tashi ma da ma ca zai da ya zo sai ya sumbanci gunki ya gode, amma ba shi ya kira ba a can a ruwan, ba gunkin ya kira ba, Allah ya kira. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake musu da ayoyin mu irin wannan na tserawar ya butulci, illa kullu qattarin, sai mai yawan yaudara, kafurin, mai yawan kafircewa ni'iman mu. Eh, to ai kaga ya zama kattarin mai masu yaudara. In ba yaudara ba, a jirgin ruwan wa suka faɗa, wa suka kira? To kuma sun fito tudu sai su ce ko ba shi ba ne. Ai kaga sun saba alƙawari, sun yaudara. Ai yaudara saba alƙawari kenan, saba alƙawari kuma shine yaudara.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Sannu mana ai mana. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, ku ji tsoron ubangijinku. Allah ne da kansa yake kiran bayi cewa ni abun tsoro ne, ku ji tsoro na. To kasan duk wanda ya faɗa haka ya zo ma da maslaha. Duk wanda shi abun tsoron ne, amma kankatin karo shi ya ce kiyaye kanka fa, ba sai ka kiyaye din ba ko? Abubuwa da yawa Allah ya fita a wurin bayi, wallahi ba wata magana Allah ya faɗa da yawa, ba abin da ma Allah bai faɗa ba. Ba wanne dai kawai yake shagala kuma ya shaɗan dama shi a nan ma sai ya ja kunnanka, ya ce la taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidin an waladi. Ko ku ji tsoron wata rana da ubangijin rana ake tsoro, dan rana ai ba ita ce ba, ubangijinta ne da ya sa ta haka. Ku ji tsoron wata rana da walidun, wani walidi uba, la yajzi an walidi, baya iya aikata komai ga ɗansa, ba zai iya ɗaukan masa zunubinsa ba da ya yi. Idan kayan wani ya ci a rannan ba zai iya biya ba. Amma a duniya yanzu ɗanka sai ka ji an ce an kama shi ya ci kaza, kana da kuɗi sai ka ce ka je beli, sai da kana da kuɗin ka biya, kowa baka da kuɗin ka ta biya, kana bi kana bara za a sako maka ɗanka. A lahira fa kana kallon sa an kama shi, kuma ga abin da ya sa aka kama shi nauyin zunubi ne, inda za ka ɗauke masa wani daga ciki hayewa zai yi. To uban ba zai ɗauke wa ɗan ba. Shi yasa la yajzi walidun an waladi. To watakila ɗan, tunda ɗa da uba an fi samun ɗa ya ce baba, ya tuno baba, a ce shi watakila ɗan ya ɗauke wa uban. A ranar Allah ya ce wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Shi ma mauludu ɗin, shi ɗan ma idan aka kira ɗa da sunan mauludu to ɗan tsatso kenan sosai, jika baya shigowa a ciki. Haka shi ma ɗan la yajzi an walidihi shay'an, ba zai iya saka wa kowa, kowane uba, ɗa ba zai iya saka masa da komai ba, ba abin da zai masa. In uban ma ya nema yace baba a taimaka, ya ce kai nafsi nafsi, yi ta kanka, ta kanka, ba san ka ne baya yi ba, rannan din ce ta ce haka, a ce haka. Yanzu wannan amma wani lokaci ne wanda ya zama haka a lahira gaba ɗaya, daga farkon lahira har ƙarshen ta, ɗa ba abin da zai wa uba, uba ba abin da zai wa ɗa. A'a, farkon tashin alƙiyama kenan wannan ake ba mu labari. In abin can ya nutsa sosai, iyaye na neman ƴaƴayensu, ƴaƴaye na neman iyayensu, idan dai an mutu da imani. Inna wa'adallahi haqq, haƙiƙa alƙawarin Allah na za a tashi alƙiyama, na akwai aljanna, na akwai wuta, na akwai sakamako na hisabi, haqqun, gaskiya ne, hakan take, hakan kuma za a gan shi. Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Kaji abin da yake sa mutane ba su ji tsoron Allah ba. Abin da yake sa mutum bai ji tsoron Allah ba, da aka ci ka ji tsoron Allah, to hayatud dunya shine kwaɗayin can ne da aka faɗa, kwaɗayin rayuwar duniya da son abubuwa daban-daban shi ke sa ɗan adam bai ji tsoron Allah ba. Allah ya ce ka kiyaye wannan kwaɗayin. Sai abu na biyu, wala ya gurrannakum billahi al-garur, kada al-garur mai yawan ruɗi, shedan kenan, kar ku bari ya matso ku har ya samu tasiri a wurin ku. To ya ɗan adam zai yi ya hana shedan tasiri a wurinsa? Tun daga shi Allah yana hani, to ka san abin da Allah ya hana za a iya yi, za a iya kin yi kenan. Allah baya hani ga abin da ba zai yiwu ba. Yanzu ba za ka iya tashi ba, Allah ba zai ce tashi ba.
Ya san ya gaje da kai daga ka iya tashi, ba zai ce tashi ba. Abinda duk bawa ba zai iya ba, Allah ba zai ce dole sai yayi ba. Abinda duk kaji Allah ya ce bawa yayi zai iya yi, yana daga cikin makaduri na bawa. To ana tunda Allah ya ce kada ku bari shedan mai rudi ya ruɗe ku, to akwai yanda ake a hana shedan din ya rudi din kenan. Sai a nema kuma duk irin waɗannan kalmomin abin da sa nake faɗar su, ba lalle sai na faɗi me abin da yake hanyoyin da za a hana din ba, saboda tunda in an tsaya nan sai zama mauru'i ne guda ɗaya, ba za mu yi aya biyu uku ba a irin wannan salon ba, an gane? Amma abin da yasa nake fitar da abin, sai ka tafi ka nema abin da kwata-kwata baka san shi ba, ai baka neman sa. To tunda ka san yanzu an gaya ma akwai shi, to sai ka tafi makaranta ka nemo ta yaya ake yi a hana shaidan ya rudi. Daga dai ciki, ko da ba duka ba, wato in baka rafkana daga ubangijin shaidan ba, to shaidan ba yanda zai da kai. Wannan a dunkule kenan. Duk wanda bai rafkana daga ubangijin shaidan ba, to shaidan ba yanda zai da shi. In ka rafkana daga ubangijin shaidan, shaidan ya samu abokin yawo. Domin me? Domin da shaidan ya ce wallahi sai na halakar da bayinka tunda ni ka mai da ni haka, sai Allah ya ce eh, amma bayin nawa wanda suka bi ni, suka yadda ni ubangijinsu ne, suka so ni, suka ce ni nasu ne, ni ma zan ce su mana ne. Wallahi laysa laka alaihim sultanu, baka isa ba, ba ka da dama a kansu. To ashe kaga wannan da ka doshi ubangijin shaidan din, Allah ne zai taimake ka, tunda ya ce ba zai bari shaidan din ya hau kan bayansa ba. To rafkana bawa ga Allah shi ke sa ya zama shaidan ya farauce shi. Yana ta yawo dama shaidan yana ta kallo, ya kallo, ya kallo, yana kallon ka yaya kana barin Allah yana kama ka. Kamar abin farauta ne, mai farauta yana ta ƙoƙarin ya nemo abin farauta, sai yana daga zarar ya gan shi inda zai kama shi ba zai kama ba. To haka shaidan yake, yana ta bi ya ga ta ina zai danke ka. Daga ka gafala daga zikirin Allah, daga ka gafala daga barin kallon Allah a zuciyarka, shaidan ya samu abokin kamu, zai kama ka. To Allah ya ce kar ku bari shaidan da duniya su ruɗe ku. Wala inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
To abu na biyu, kamar yadda nake faɗa cewa wancan akan zancen maganin shaidan ɗin da ya kamata a ƙara wani abu guda ɗaya, shine bayan zancen ɗan adam kai ya rafkana daga barin wato kallon ubangiji, to ɗan adam kai ya rafkana shi ma kada ya bar aikin ɗa'a. Kowane lokaci ya zama yana da wani aikin ɗa'a da ya rarumo yake tare da shi. Idan bacci kake, shi kenan sunansa bacci kake, amma in ka tashi to lalle ka zama kana cikin wani aikin da'a, ba ka zama sasakai ba abin da kake ba. To ya samu shi ma abokin ya samu ƙofa. Amma inda wani abin da kake ko ya yake wanda ya shafi na ibada, to shedan din zai saurara maka wai ko sai ka gama. To in ka ki gama fa, idan misali zikiri kake yi, ba abin da kake amma zikiri kake, a sallah kake, a karatun Qur'ani kake, a tafakkuri kake a cikin lamarin Allah, da nan shedan bayan da zai da kai. Zaka ka tanadi ibada, ka zama cikin ibada, to shi ma maganin shedan ne. Yana daga cikin guziri wanda duk yake neman guziri, wanda dai yanzu idan aka ce in zaka umra me kake nema? Ba guziri ba, ba dala ba da za ta taimake ka, ko tunda ka tafi da kuɗin Najeriya ne. To haka duk wanda yake son ya tafi lahira lafiya lau, yake so ya je gaban Allah lafiya lau da kaya da yawa, ya nemi guziri. Ya tanadi manya-manyan dalolin guziri. Zan ko shi guzirin kansa ma na lahira ai kala-kala ne. Kamar dan da wani da saifa da dala da komai. To yadda kaga haka kuɗaɗen, haka abubuwa suke su ma. Dala dai ta guzirin lahira shine duk ibadar da ka sa ikhlasi ta zama dala. Yawa ka tsananta ikhlasi a cikinsa, to ta zama mai tsada. Shi ba abu mai tsada ba shine dai mafi. To duk ibadar da ka sa ikhlasi mai yawa, to nauyinta da tsadarta yafi yawa a lahira, yafi nauyi. Sai kaga wani ya je da sallah, ka je da sallah, amma sallar ba irin taku ɗaya ba. In za a fasa a canja, Kamar za a canja wannan kuɗin da wannan kuɗin, haka za a canja tasa sallar, a canja ta da saifa, taka a canja ka da pound ko wani abu. An gane? Duk ikhlasi in ya shiga cikin abu, nauyaya abu yake yi. Sadaka, ikhlasi mai nauyi ya shiga, ma'ana kallon Allah sosai, ka bayar da sadakar, ka ga baka bayar ba, ka koma ma can gefe wanda ka ba sadaka, ka yi kuka da cewa yanzu wannan bawa na Allah, wannan bawa na Allah, Allah shi ka turo wuri na ni in bashi, na san kai ka turo shi Allah. To Allah, wannan abin da na bashi ba komai ba ne ba, ka yafe min ma, ka istighfari, kan ba kamar ba haka ya kamata ma kai ba. Kuma a zo ya zo ya ce wane ne ya bani, a zo a ce kai ka bashi, ya ce ni ha, a dai sake tambayarsa, ka wurga can, in ya ta wurgo ma dai shikenan, ka je shi dai ya wurga, amma ba kai ka wurgo wa kanka ba. To ikhlasi da kyau. Sai Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, haƙiƙa Ubangiji shine masani na haƙiƙa da lokacin tashin alkiyama, yaushe za ta tashi babu wanda ya sani, amma an san alamomin ta wanda in sun taho an san ta taho. Wannan ya gaya wa annabinsa, kuma annabinsa ya gaya mana, suna nan a ƙere. Akwai lokacin da na tsara saboda alamomin suna da yawa, akwai manya, akwai ƙanana, akwai waɗanda hadisi ya inganta sosai kamar dutse a kansu, akwai wanda kuma akwai rauni a cikin hadisan na faɗarsu, kuma duk ana cakuɗa su. To na taɓa ware waɗannan da waɗanda suka zo a Alƙur'ani da waɗanda suka zo a hadisi ingantacce. To wani lokacin Allah ya kai watakila na fito da shi sai mu karanta su. To Allah ya faɗi alamominsu wasu daga ciki su ma, tunda ba duk abin da zai zama alama tashi a kiyama aka bayyana ba, amma an faɗi manya-manya daga ciki wasu, an faɗi kuma ƙanana wasu. To yanzu a cikin waɗanda aka faɗa da manyan da ƙananan, ana ganin waɗanda ba su ƙaraso zuwa ba ba su da yawa ko? Abin da dai mai shari'a ya faɗa na alamomin in ta taho tashin alkiyama a gane, to waɗanda ba su zo ba su ne suka fi zama kaɗan. Sai kuma a manyan, to waɗannan su ne dai a manya-manyan shine ake ganin bai fi guda ɗaya ce kaɗai ta shigo ba. Sauran dai suna gaba. Ma dai karar ma tattauna su da insha Allah. To a'a, ai a tattauna su, a samu dai fage da za a tattauna su gaba ɗaya insha Allah. Wa yunazzilu al-ghais, kuma Allah shine ya san haƙiƙanin lokacin da ya saukar da ruwan sama. Nan fa ana magana ilimi ne, duk abin da za a faɗa ana magana ilimi ne, ba hasashe ba, ba zato ba. Yunazzilul gaisa, Allah shi ya san haƙiƙanin lokacin da zai saukar da ruwa, da yawan ruwan da zai sauka, da ina zai saukar. Duk wanda zai faɗa yau wai za ta ce za a yi ruwan sama mai kamar nauyi kaza a wani kaza, focus kenan kawai, focus ne kawai wannan, an hasaso ne. Wai kuma dan tsiya gobe in ba a yi wannan ruwan ba, ba a yi ba, ba su zo su ba da haƙuri su ce to ba a yi ruwan ba kuma a yi haƙuri. Eh, sun baku kawai can kuka gane, tunda ana faɗa ba a yin ba. Za a yi hadari da cida da duk wannan hasashe ne, ilimi ne. To ba amma wato zato ne, ba sunansa ilimi ba. Amma nan shi Allah ce inda ilimu, ba a cewa abu ilimi sai tabbas haka yake, ba daɗi ba rai. To Allah shi ilmu ne da shi na sa'a, ran da za ta tashi na cap, wannan rana ita ce ba daɗi ba rai. To wannan shi ya san wannan. Sannan yunazzilul gaitha, Allah shi ya san lokacin da zai saukar da ruwa, ruwan yaushe, daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa zai ɗage, nauyin nawa zai zuba, ilimi ne, haka zai zuba, ba zai ƙara ba ko ɗis daga abin da Allah ya ce ya sani na wannan. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi yake da ilimi na sanin abin da yake cikin mahaifa, shi ma ilimi ba canke-canke ba. Eh, kar wani ya ce to ai ana scanning a ce abin nan. To idan aka yi scanning, da Allah ban sani ba ko akwai wanda za su kare mu sani, lokacin da mani ya shiga, ranar ya shiga a mahaifa ta rufe, zygote ɗin ɗan ya shiga, kwan ya shiga, akwai scanning ɗin duniya da zai iya gaya maka wannan? Ya ce maka wannan namiji ne ko kuma wannan mace ce? Babu. To shi inda hu ilmu zalika, ya alamu ma fil arhami. Kaji ɗaya? Sannan ka je ɗan Ya kai wata 4 ko wata 3, ta yadda in an yi scanning sai a ga alamar dan kasan alama suke gani, an yi dan abin namiji ko kuma an yi yankan mace, sai a ce ma mace ce, tunda ai wannan suke gani. To kafin a tsaga fa, ba sai a tsaga wannan din ba za a gane wannan ne? In ko ba haka ma, wani abu ne daban ma, ko da ilimi da zai nuna wannan duk a gama sani, a gane mace din ne, a gane namiji ne. To ya arzikinsa yake in ya zo, kwana nawa zai a duniya ya mutu? Dokta ne shi, ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi? Wannan abin da Allah yake magana ma ya ce ma fil arhami, wannan ma ɗin ta buɗe baki, ta kalli yaron, ta ga namiji ne, ta ga mace ne, an ga inda za a haife shi, an ga sana'arsa, an ta ga shekarunsa, an ga ranar da zai mutu. Ma duk abin da yake tare da jaririn ya alamu, Allah ya sani. To ai ka san kai ba za ka ce yanzu ilimi da ya zo, da can ba su kane, amma yanzu an yi scanning ana iya ganewa. To akwai ilimi da zai zo ya gane waɗannan abin da na ambata har gaba, har duniya ta tashi? Babu. To babu. Wai alamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Kuma haka nan babu nafsun, wata rai kowace iri ce, tadri da ta san ma za ta kasibu gadan, abin da za ta tsururuta ta aikata gobe. Duk abin da ɗan adam zai faɗa sunansa hasashe. To shi hasashen a zaton ma, hasashen na zaton ma, shi ma wannan ba tabbas ba ne, ba ilimin ba, ba gane ba. Yanzu a nan ai Allah ca yau ba ca yi wa ma ta'lamu nafsun ma za ta kasibu gadan ba, bai amfani da ilimi a nan ba, sai ce wa ma tadri. Amma shi a kansa ca inda ilmu, amma sai ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Akwai bambanci tsakanin sani na ilmu da sani na diraya. Yanzu in na ce ana a alamu ma fi hadha sunduki, ni na san, in na yi amfani da a alamu, ni na san abin da yake cikin wannan sundukin. To in na faɗi haka, komai da zai zo daga sunduki zai zama na san shi. Amma in na ce ana adari ma fi hadha sunduki, to na san abin da yake ciki, zai yiwu a cikin kashi 50 na san 99, amma akwai wani abin da ban sani ba. Zato nake dai ya abin da yake ciki kenan, amma a iya ganin wani abu da baya ciki. To in na amfani da wannan kenan. To sai Allah ya ce ma tadri nafsun. Dama a ce ma ta'alamu bai taso ba, a ce bawa ya san hakikanin abin da zai gobe, wannan bai taso ba. To a zaton ma, a na zaton ma, shi ma ba bai sani ba. Shi yasa aka yi amfani da ma tadri din. An gane? Yanzu misali, yanzu gobe Allah ya kai mu, sai wani ya ce maka ka zo zan baka kaza, ko kuma ka zo lokacin karɓar abubuwan kaza ya yi. To yanzu a yau kake, to yanzu ai ka san kenan abin da za a yi gobe, ko ba ka san akwai karɓa ba? Ai ka ga sannan sako ya bai ka sani. Nan kuma Allah ya kore cewa ba wanda ya san abin da za a yi gobe. To wannan abin sanin da kai shine diraya kawai, zato ne sunan shi. Sai ka je a ce yanzu ba akwai a nan ma akwai shi, ina kallon sa ma. Ya je ya siyo kaya a Yola, ya siyo shinkafa, ya komai aka ce ka ɗauka, ya ce a ɗan abin nan shi kenan. Ana nan sai aka zo aka ce kamfanin an rufe shi. Ya koma zai ɗau kayansa, ga kayan fa shi zai ɗauka, da aka daba ɗauki kayansa, aka ce gobe ka da yin dawo gobe an rufe kamfanin. Kaga da ya ɗau kayansa, ashe wannan sanin cewa zai ɗauka gobe ba sani ba ne. Mata dari nafsun ma ta kasibu gadan. Da duk abin da ƴan adam suke akan kawai zato suke, shi ma zaton ba wani mai ƙarfi ba. Shine wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Haka nan babu wata rai da ta san a wane gari za ta mutu, garin da aka haife ka a nan za ka mutu, ko kuma garin da ba shi ba. Inda duk ajalinka yake. Wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Wanda duk inda ya zama ajalinka a nan yake, to ba za ka mutu ba sai a nan wurin. Haka kawai kana zaman zaman ka za ka ce ya kamata in je waje kaza, wallahi tala an kira ka, sai tafiya, sai haɗa kaya. Wallahi ba abin da zai hana ka wannan tafiyar. Wata mace ta ce bata isa ba, ko ka tsaya dalin, ba dalin. Wallahi da Allah dalin ya tafi, ya tafi kenan. Wallahi ya tafi, saboda a can zai mutu a rannan sai tafiya kuma.
Wannan sai tafiya, saboda ɗan adam bai san aina zai mutu ba. Wataƙila yana magana a nan, amma mutuwarsa a can take, kusa da wurin ma da yake. Allahu alam. Inna Allaha alimun khabir. Haƙiƙa Ubangiji shine masani na haƙiƙanin kowane irin abu ma ba wannan ba. Khabiru kuma mai tsananin sani ne da baɗinin abu da zahirinsa gaba ɗaya. Alhamdulillah. To ai a ba sharif mu shiga tuwon mu taɓa. To ba kun yi addu'a cewa za a shiga hazabu ba kafin lokaci ko aya 4 sai a taɓa yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura ana kiranta suratu Sajada. Makkiya ce, ayoyinta kuma guda 30 ne. Ana kiranta da suratu Sajada saboda ayata ta 15 a ciki sujada ce a wurin. Kuma wannan sura ta zo ne don izalatu shubha, da kau da shubha. Duk wata shubha da ake tuhuma ta Alƙur'ani ta zo ta kare. Wannan sura ta zo shubha da ake tuhumar annabin Alƙur'ani ta kare, shubhar da ake jefa wa addinin musulunci ta kare. Wannan sura ta zo da waɗannan abubuwa. Allah ya ce alif lam mim. Allah shine ya san abin da ya faɗa a nan. Tanzilul kitabi, Allah ya ce saukar da wannan littafi da ake cewa, kaji abin da ma ta fara da shi kenan. Suna cewa wai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya kirkiri alqur'ani, ko shi ya hada da wasu ya kirkiri alqur'ani. Allah ya ce a'a, alif lam mim, tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi alqur'ani, la raiba fihi, babu kokanto a cikinsa. Wannan la raiba din na fahim yana na kan haƙiƙarsa, shine cewa an na kore kokanto. Wa in an samu kokanto, to da kokantar naka ne, ba cikin ƙur'anin yake ba. Wanda ya kawo wani abu na kokanto cikin ƙur'ani ya ce kaza akwai mahalli na kokanto, a'a, kai ne ilimin ka bai kai ba ko baka gane ba, to ashe kokanton ka ya koma maka. In ka samo masani ya zo ya cire maka can, ya gane nan ba kokantar. Don haka la raiba fihi, kaga na fahim yana na kan hakikarsa. Wasu ka ce a'a, na fahim ba kan hakikarsa yake ba. Ma'anar laɗin a nan ana nufin latar tabu fihi. Qur'ani babu kokanto a cikinsa. Musulmi kada wani ya zo ya ce muku wani abu ku saurare shi, ba da abun kokanto ma a cikinsa. Min rabbil alamin, kuma saukakke ne daga ubangijin alami na gaba ɗaya. Wato ba annabi Muhammadu ba ne ya zo da alqur'ani, ni ne na sauko da shi. Saukakke ne daga rabbul alamina, ubangijin wanda duk yake halitta, shi ne rabbul alamin kenan. Allah ubangijin da duk wani halitta, to Allah ne ubangijinsa, shi ne alamina. Abin da yasa ake cewa alam alamina, saboda su halittu gaba ɗaya alam ne, alam ne, shaida ce, alama ce ala khaliqiha. An gani? Alamina kuma jam'i ne. Ai akwai alam na mutane, duk inda mutum yake sunansa alam guda ɗaya, sunansa alam na mutane. Akwai alam na jinni, akwai alamul ashjari, akwai alamul mala'ikati, akwai alam alam alam. Duk wata halitta da take irin gungunsu ɗaya, to sai a ce musu alam ɗaya. Alam ɗin ruwa alam ɗaya, haka haka. To gaba ɗaya shi rabbul alamin, duk wani alam ɗin shine ubangijinsu. To wannan Qur'ani ga wanda ya saukar da shi, shine ubangijin alam gaba ɗaya.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Am yaquluna iftara, bari dai am ɗin nan mai ma'anar bal ce, amma bal ɗin ba idrabi ne na ibdali ba, idrabi ne na intiqali. Dan bal tana zuwa da idrabul ibdali. Idrabul ibdali shine maganar da aka yi a bata ta a zo da sabuwa. Idrabul intiqali kuma aje mun wannan ga wata nan, intiqali daga wannan magana zuwa wannan magana. Bari dai waɗannan kafirai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad iftarahu, shi ya kagi Alqur'ani. Allah ya ce la, ba shi ba ne ba, bal shi Alqur'ani huwal haqu, shi tabbataccen magana ce min rabbika, daga ubangijinka. Duba da dubi salo da Allah, ɗazu an ce tanzilul kitabi la raiba fihi min Rabbil alamin. Nan kuma huwal haqqu min rabbika. Aka kauce daga wancan salon aka dawo wani salon. Me yasa? Can amsa ne ake bayarwa ga waɗanda suke cewa annabi ne ya ƙagi Ƙur'ani, ake cewa a rabbul alamin ne ya saukar da shi. Nan kuma annabin aka kalla da yake damuwa an ce ya ƙagi Ƙur'ani. Allah ya ce a'a, ƙyale su ya Rasulullahi, haƙƙu ne daga Ubangijinka. Kai ka san ni na saukar da shi, Ubangijinka ne ya saukar da shi. Kamar Allah ya keɓanta saukar da wato daga shi sai annabi. Me yasa? Saboda kamar ya nuna musu ni fa ubangijin annabi Muhammadu ne, ni na rene shi, ta ina za a ce ya zo da wani abu daga wani kuma ba ni ba? Daga rabbuhu yake fa alqur'ani. Ko kun san shi alqur'ani ba wanda yake ya isa ya saukar da shi in ba ni ba. Shi kuma annabi Muhammadu bai taɓa karatun wurin kowa ba, to ni na karantar da shi alqur'ani. Rabbu Muhammadin allamahul qur'ana wal huwa haqqu min rabbika. Kuma ka zo da wannan alqur'ani ne an saukar maka shi litunzira bihi, dan kai wa'azi da shi, ka gargaɗi mutanen nan naka, ka tanzu kauman mutanen nan naka, ka gargade su. Ma atahum min nadhirin, waɗannan mutanen da zaka gargada, ma atahum, ma din nafiya ce, ba wani min nadhirin, ma min nazirin atahu, ba wani mai gargaɗi da ya zo musu min qablika, ba wani annabi da ya zo wa mutanen Makka, kai ne annabinsu na farko. To shi yasa suka ma Allah yana cewa shi yasa suka bauɗe maka, wani annabi bai taɓa zuwa musu ba, ba su saba ba, ba su saba da kira ba. To yi haƙuri, wani annabi bai zo musu ba, ka zo kai ka kira su la'allahum yahtadun, ko sa dawo hanya, su kawo kan hanya daidai yadda za su tafi su iso lafiya lau lahira. Wannan shi ya kawo ka ya Rasulullahi, kai ka zo kai gargaɗi ne. Kuma ka tuna waɗannan da kake gargada, ma atahum min nadhir, ba wanda ya taɓa yi musu gargaɗi kafin kai. To kai kuma kana musu gargaɗin ne dan su dawo hanya.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
Wane ne can da aka ce rabbul alamin ne saukar da Qur'ani? To waye rabbul alamin din? Nan da aka ce alhaqqu min rabbika, bal huwa alhaqqu min rabbika, Qur'ani tabbas ne, gaskiya ne daga Ubangijinka. Waye ubangijin naka? Sai Allah ya ce Allahu, shine Allahu Ubangijinka, kuma ubangijin alam shine Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, shine ubangijin da ya halicci sammai, ya halicci kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su ma. Da yawa Allah yana cewa ma bainahuma, ma bainahuma, da tsakanin sama da ƙasa. To wasu masu karatu din, masu tafsiri, sai su hango ma bainahuma su ce wai mu ne sama ga ƙasa, sai a ce da abin da ke tsakaninsu. To ai kaga in an ce ƙasa, wannan ƙasa aka ce ma bainahuma, sai zama mu ne tsakanin sama da ƙasa kenan. Amma karatun yana da zurfi da yawa, ba haka ba gaskiya. Akwai halittun Allah ma bainahuma din. Mu kamar ba za a kira mu haka ba ko? Akwai karatuttuka da yawa a nan ne, amma wasu masu science sun dan a nan science ɗin nasu ya ɗan yi amfani. Kaga wani lokaci muna ɗan ture su, amma nan da yana da amfani. Sun ambaci ma bainahuma ɗin cikin wata hikima hikima haka tasu da abu haka yana nan dai, ko abin cika ku ji. To Allah ya ce ma bainahuma, da abin da ke tsakanin da samman da ƙasa ma ni na halicce shi, kuma na halicci sammai, na halicci ƙasai, na halicci abin da yake tsakanin su fi ta ayyami, a cikin kwana 6. Haka Allah ya ce. Cikin kwana 6 kuma kwana 4 ƙasa aka yi da ita da kayayyakinta, kwana 2 aka yi sama, shi ne ya haɗu ya zama 6 ɗin. To kaga a nan waɗansu irin mustaqim suna ta kawo cewa to ai to Allah da yake cewa kun abu ya kasance kasance, to menene na kwana 6 ɗin? An tsaya a ta yin wani abu saboda yawan abun ko kuma me duk ba haka ba ne ba. Kwana 6n shi yasa wasu zaka ji an ce saboda ya koya wa mutane bi a hankali ne kawai, ya so ya yi in ga dama lokaci ɗaya, wasu sai kaza. Wannan dai mutane ne ake hangowa na hikima hikima a hango, amma ba shi ya faɗa ba. Amma shi ya san hikimar da ya sa ya ce ya yi a kwana 6 irin na duniya, amma ba rashin ikon a yi a lokaci ɗaya ba ne. Da saman da karikitanta da ƙasan da karikitanta gaba ɗaya kun ta kasance. Yanzu bari in gama wani abu da zaka gane, in ma ana kawo ma irin wancan harin na cewa to kwana 6 dan a yi abu daki daki ne ko abu wani abu bai karasu ba sai an karasa wani, to duk ba haka ba ne. Yanzu kai a wata nawa aka haife ka? Wata 9.
To rashin an iya an kasa a ce ka kasance cikin sakan ɗaya ka kasance ne, shi sa aka ana bi a hankali aka kai wata 9. Baka ga an yi wani ba da hakan ba? Annabi Adamu shi a wata nawa aka yi shi? Hawa'u a wata nawa aka yi ta? Eh? Annabi Adamu kawai khalaqahu min turabin summa qala lahu kun. Ko ba haka ba? To kai me yasa ba in an ce ma haka ba ka zama hakan ba? To ashe da aka yi wata 9 da wata hikima, akwai dalili, ba an kasa yin ka ba ne a lokaci ɗaya kamar yadda aka yi wancan. Wata 9 ne da ka biyo akwai abin da yake nufi. To saman ma kwana 6 akwai abin da yake nufi, ba an kasa yi ba ne. Shikenan. Su mastawa alal arshi. Sannan Allah bayan ya halicci ƙasa yayi istiwa'i, yayi daidaito a al'arshi. Irin wani irin daidaito ba wanda ya sani, irin daidaiton da sai shi ya sani, daidaiton da ya dace da siffarsa da zatinsa da kamalarsa, ba wanda ya san yaya daidaita sai Allah. Mafi salama a fassara irin wannan da makamantansu, ka faɗe shi a kalma, amma ba kalmar da ka sani ita ce fassarar abin da ka faɗa ba. Kowa an ce daidaito, kowa zai hango me daidaito, to ba wannan bace, to ba a yi ba kuma, amma an yi, to wace ce? Shi ya san wanda ya yi. An gane? Allah shi ya san daidaiton da ya yi. Kana saka wani abu a nan sai ka kauce nan ko nan, kakkai haka, kakkai nan, kakkai nan. Ka bar wa Allah, ka fawwala masa cewa ya ce ya yi daidaito, ya yi daidaito, ba kaifiya, ba misali, ba ya aka yi. Ba ka da shiga cikin wannan. Shi da ya so ya gaya ma yanda ya sai ya gaya ma, ko kuma annabi ya gaya ma yanda ya yi. A to kuma sai ka tashi zaka bar, ka bar shi yayi yayi ya yayi, Allahu a'lamu. Duk abin da zaka faɗa haka ne, amma ka raba shi. Duk abin da zaka hango a wajen daidaiton ko wani ya gaya ya faɗa, ka raba Allah da sifa irin ta halitta. Halitta daban, Allah daban, irin abinsa daban, irin wanda ka sani duk daban. To nasa baka sani ba, naka kai ka sani, to ba irin naka kuma yi ba. Ba shi kenan ba? Sai a zauna lafiya. Allah ya yi daidaito a al'arshi, daidaiton da ya dace da zatinsa da ikonsa da mulkinsa da yanda yake. Laisa kamislihi shay'un, shi ba abin da ya kama da shi. To tunda ba abin da ya kama da shi, daidaitonsa ma ba abin da ya kama da shi. To ka bar shi a haka. Malakum min dunihi min wali, ku bayi, malakum min wali, ba ku da wani majibincin lamari min wali in ba shi ba, wala shafi'in, ba wani wanda yake mai ceto in ba shi ba. Ba wani wali, ma'ana wali majibincin lamari wanda wani abu zai same ka ya ce zai maka ko Allah bai yarda ba. Shi ne ai ka gani. Amma in dai mutum zai ce maka in Allah ya yarda, to ai ba shi zai yin ba kenan. Yawwa. Malakum min wali wala shafi'in, ba mai ceton ku wanda Allah zai danke ku ya ce a bari a karɓo ku, dole a karɓo ku. Shafi'u kenan, shafi'u wanda an kama kan amma a zo a karɓe ka. Allah ba mai karɓe ka a hannunsa sai shi in ya ga dama ya sake ka kawai. Shi yasa Allah ne kaɗai yake da wani abu. Shi abin tsoro ne, shi ake tsoro, kuma an tashi gujewa tsaronsa sai dai a guje masa shi, a je wajensa. Shi wanda ake tsoron shi ake tafiya wurinsa, sannan kuma ake so a tsira. Kaji ba to ake da wannan? Duk wani abin tsoro to gujewa ake a tafi inda za a tsira. To shi ba wajen tsira sai wajensa, kuma shi ne abin tsoron. Subhanallahi. Afala tatazakkarun? Bayi ba kwa tuntuntuna, ba kwa kallon irin wannan abubuwan na Allah ne? To ko to alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.